To fa turƙashi. Bayan al'amura da suka wanzu a faɗin Jamhuriyar Nijar a cikin wannan mako, musamman ma batu dai da ya yamutsa hazo ya yamutsa duniya, wato batun farmakin da aka kai a birnin Yamai, wanda cikin 'yan lokuta kaɗan jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar suka kawar da wannan farmaki, inda suka kashe na kashewa sannan suka kama na kamawa a cikin 'yan ta'addan. Al'umma dai 'yan gwagwarmaya magoya bayan wannan gwamnati, 'yan kishin ƙasa na ci gaba da kiraye-kiraye ga kafatanin ilahirin al'ummar ƙasa domin su gane cewar zance ne na ƙasa, batu ake na ci gaban ƙasa, batu ake na ya za a ci gaba a kuma wanzar da zaman lafiya, a samar da sabuwar Jamhuriyar Nijar. Ba batu ake na siyasa ba, domin yanzu haka zancen siyasa ya ƙare a faɗin Jamhuriyar Nijar. Al'umma na ci gaba da kiraye-kiraye da nasiha ga dukkan waɗanda ba sa son wannan tafiya, masu shirya dukkan wani munafurci da kutufifi a gefe guda domin a cimma wannan tafiya ta CNSP. Al'amura dai na ci gaba da wanzuwa. A don haka muke ɗauke da wani saƙo, saƙon nasiha ta musamman mai ratsa zuciya daga bakin wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasa daga ƙasar Cote d'Ivoire kan al'amuran da suka wanzu a cikin wannan mako, wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya yi tir da Allah wadai tare da zargin ƙasar ta Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Benin kan hannu a cikin wannan farmaki da aka kawo a birnin Yamai. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙon wannan bawan Allah da muke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Don nan zan ce a sha kallo lafiya.
Cikin wannan dare, Allah mai rahama mai jin kai sa da mu dukkanin alkhairin da yake ciki. Aka san haka kuma Allah ya kare mu da kare shi, albarka annabi da alqur'ani. Ina yi madaukakin musulmin duniya fatan alkhairi. Zan yi magana ga 'yan Nijar wanda suke zaune a ƙasar Cote d'Ivoire. Su ne zama wannan bidiyon. Ku taya ni da sharing da liking ya ƙetara ya yi doguwar tafiya wannan bidiyon. 'Yan Nijar mazamna ƙasar Cote d'Ivoire da magoya baya wanda muke tare da su na sojojin ƙasarmu Nijar da kuma wanda ba su goyon bayan sojojin Nijar. To muna so mu gaya ma wanda ba su goyon bayan sojojin Nijar, ba lokacin siyasa ba ne. Su soji siyasa ma tsaida ta suka yi. Saboda su ba 'yan siyasa ba ne, ba siyasa ta kasu ba. Soji gyara ta kasu, ta kawo sojoji, kuma kowa san soji. Bai san soji siyasa ba, soji aiki ya zo. Duk daɗinka da soji, in dai ka ci amana ƙasa, soji ba ruwan shi da daɗinka da shi. Saboda aikin da ya zo, gyara ne ya zo, kuma tsaron ƙasa ya kashi. Abin da muke so da ku, muna so mu ƙara tunatar da ku ta cewa ƙasar wani ba ta zama ƙasarka. Duk daɗinta. Wannan ƙasa taka, inda kakanninka suke, inda aka yi iyayenka, inda aka aihe ka, inda ka aihuwa, to nan ne gida kuma nan ne matabbatarka, ita ce ƙasarka. Duk arzikin da za ku yi a waje, to bai hiya maka ƙasarka daɗi. Arziki ba ko ba ne, babu wani abu wanda zai fi ƙasarka idan kai mai son ƙasa ne. Amma in an kawo abu, an kawo hari, a samu wasu suna murna cewa sun ji daɗin abin da aka yi saboda abubuwa na siyasa. Soji sun ce muku su ba 'yan siyasa ba ne. Soji bai zo siyasa ba, ba siyasa ta kawo soji ba. Soji gyaran ƙasa ya zo. Idan aka ce an jingine siyasa, to duk wani ɗan siyasa aka ce aikin ƙasa ne, to kai ka tabbatar da cewa eh to wannan tunda magana ta ƙasa ce, kai ƙasa zaka ma. Idan aka yi abin alheri, ka fito ka bayyana alheri, kai farin ciki. Idan aka yi abin da kaga bai yi ba, ka fito ka faɗi abin da kaga, amma kai tsakaninka ga Allah. Babu wani arziki da za ku samu a duniya, billahi lazi ku ji daɗin shi, ko kuna ga kuna Cote d'Ivoire, ko kana America, ko kana Faransa, billahi lazi duk daɗin shi ya hiya maka a ce kana cikin ƙasarka.
Arzikin nan ya same ka cikin 'yan uwanka. Yau ban mu fata wani abu ya samu wani ɗan Nijar, ba ma ɗan Nijar ba, ko wanda ba ɗan Nijar ba ma a wani wuri. Yau in Allah ya kawo wata kaddara, mutum yau wani rikici ya tashi, kana ganin dukiyar, kana ganin iyalin, kowa na ta kanshi. In Allah baka damar ɗaukan iyalinka ba, shi ne zaka yi wa Allah godiya. Dukiya ba kuma ce ba, Allah ya iya baka wata. Amma saboda wani samun wani wuri, karkare da mahari. Ku riƙa jin tsoron Allah, ku riƙa jin tsoron Allah. Nijar ta ma ɗanta komai. Wallahi Nijar ta ma ɗanta komai. Nijar asali ma ta kama ɗanta zaman lahiya, ta kama ɗanta tarbiyya, ta kama ɗanta duk abin da yake so. Kawai abu ne ya same mu na lokaci na 'yan demokrasiya da uwayen gidansu wanda suka kama lalan cikin ƙasa. Su suka kama mu duk wani fitintunu da ake kawo, 'yan siyasa ne suka kama, kuma zargi kowa, mu zargi 'yan siyasa, duk su suka kawo wani abubuwa. To amma tun da zan zo za a gyara, an ce wannan gyara ne na ƙasa, zancen ƙasa ne, ba zancen siyasa ba ne. Dan Allah dan Annabi a jingine siyasa, a tai a ma ƙasa aiki. In ba za ka iya yin faɗi ba, ba ka iya faɗin alheri, to kai shiru da bakinka. In ka san za ka faɗi alheri, mu a 'yan Nijar fa, wallahi ɗan Nijar inda yake gabas da ɗan Nijar da inda yake kudu, yamma, da wanda yake arewa da wanda yake kudu, mu wallahi ba mu fatan wani a ce ya samu wani abu, wani abu ya samu ɗan Nijar ko a ina yake. To wannan mu shine kishin mu, mu babban bakin cikin mu a ce an kamo mu hari har an kashe mu soji ko an kashe mu wani ɗan Nijar, mu shine babban bakin cikin mu. Amma yau wannan sojoji, in za ku yi tsakanin ku ga Allah, za ku tsakani fi sabilillahi, ku dubi Allah, kar ku dubi kowa. Kun san dai sojoji sun kawo abin da wasu 'yan siyasa ba su isa su kashi. Babu wani ɗan siyasan da ya kwana a Nijar ya tashi, dukkanin su gabaki ɗayansu wanda za su iya yin wani abubuwan da aka yi. Mutane ɗiyanku ne, yayyinku ne, uwayenku ne, sun tallata ransu. Duk sun amsu wani abin da ya kamata a amsu wanda akan an zalunce ku. Allah ya sani. Allah ya kawo lokaci ku juya ma Allah baya saboda kiyayya ta siyasa, saboda san zuciya. To billahi lazi a wannan tahiyar duk wanda ya san yana da kishi na siyasa ma, to ka ajiye kishinka na siyasa, ka komo ka gina ƙasarka. Wannan abin da aka kawo, wai ni menene sa kake son 'yan siyasa? Kana son ɗan siyasa ne dan kawai ɗan siyasan ka ga wannan ke so ya hau mulki, shi ne baka fata ya maka komi ko ya ma ƙasa komi ko a ƙaru a ce shi yayi. A kai gurin ka kawai a ce naka ne hau, shine burgewa. To wannan ba siyasa bace. Billahi lazi da ake cewa wani litar kina ne, wani gwani ne a siyasa, yau ana so a ga gwanin naka ya hudda ƙasa daga cikin halin da take ciki, an buɗe kamfanoni, ga asibiti, ga wuta, ga ruwa, ga komi, ga ƙasa, kuɗi ya da wadatu, 'yan ƙasa suna cikin ƙasa, shine zaka buga gaba kai magana. Amma daga cikin waɗannan abubuwan babu wani ɗan siyasan da ya samu wani abu, ina suke? Arzikin da kake mata maka da shi, shi kanshi ma bai ƙaru da shi ba, barantana kai ya samu maka haƙƙinka. Sai tsabar doka, zahin doka na banzar wai ana mutane magana, kuma an ce demokrasiya ce. Jama'a, wa'annan bayan Allah sojojin, idan ba ku ce musu ba Allah Ubangiji ya kare su, to ku shiru da bakin ku, kuma kar ku zage su, dan zagin su yana iya cutar da rayuwa. Saboda shekara 60 tun kakanninku ake ta gwagwarmaya akan halin da muke ciki, muna ta yawo a duniya. Yanzu inda daɗi kai yanzu kun ƙetara ku ta Cote d'Ivoire. In ƙasar da kamfanoni 'yan siyasa sun tsaya sun gina ƙasar, su da suka daɗe suna mulkin ta, in sun da daɗi kun sun samar da komai cikin ƙasa, kun ƙetare ku ta wani wuri. To dan Allah, dan Allah, ba maganar siyasa ba ce. Dan wajen Bazoum ka so Bazoum ɗinka, dan wajen Muhammadu Isu so dan wajen Muhammadu Isu so shi, dan wajen Mamman Usman ya so shi. Ba magana su bace ake yanzu, magana ce ta ƙasa. In aka ce magana ƙasa kwa, to magana ƙasa duk ta rushe wani abu da ake ciki. Da suka rushe magana siyasa, dan kan wani cece ku ce zo ku zo ne mu tayi gabaki ɗaya mu haɗu mu tayi mu ma ƙasa aiki kawai kamun lokacin ita siyasar ta dawo. Me yasa kuke da irin wannan abubuwan naku? Wannan guntuwar nasiha ce ga mai hankali.
To wannan kenan. Hakika dai batu ake na ƙasa, zance ake na ci gaban ƙasa, zance ake na ya za a samar da ci gaba mai ɗorewa a ƙasa. A don haka wannan nasiha ce zuwa ga al'ummar jamhuriyar Nijar waɗanda ke kishi da kuma son tafiyar wannan ƙasa, da kuma wanda ke batu akan 'yan siyasa, duba ga irin yadda al'amarin 'yan siyasa ya kasance shekara 60 babu wani ci gaba da aka kawo a jamhuriyar Nijar ɗin. Amma a yanzu haka sojoji sun karɓi mulki, ana ci gaba da ragamar tafiyar gwamnatin domin ganin an samar da ci gaba mai ɗorewa.
A don haka wannan bawan Allah ya yi kira ga al'umma 'yan siyasa, al'ummar Jamhuriyar Nijar masu goyon bayan 'yan siyasa, da su ajiye dukkan wani bambance-bambancen ra'ayi da kuma soyayya ta 'yan siyasa, su zo a gudu tare a tsira tare, domin tabbas 'yan siyasa ba abin da suka cimma ma al'umma a faɗin Nijar ɗin. Batu ake na yanzu ga waɗanda suke kan mulki. A don haka duk mai kishin ƙasa ya zama wajibi ya mara wannan tafiya domin a fidda a'i da karogo, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa. Masu sauraro, wannan batutuwa ne dai da jan hankali da kuma kiraye-kiraye zuwa ga al'ummar Jamhuriyar Nijar, mazauna Jamhuriyar Nijar da ma wanda ba sa zaune a cikin ƙasar, kar a zo ana shirya wani makirci tare da su domin a cimma wa ƙasarsu. Duk inda mutum yake dai, ƙasarsa ne ƙasarsa ce. Don haka babu wani arziki da ya wuce ƙasarka. A don haka wannan kira ne domin al'umma mu fahimci inda aka dosa, mu kuma gane me matsalar, ina kuma za a magance matsalar, me ya dace ga dukkan ɗan ƙasa a yanzu haka, me ya dace ga dukkan ɗan Nijar. Bai wuce ya rungumi wannan tafiya ta gwamnatin CNSP ba tare da mara mata baya da kuma addu'o'i na musamman don ganin an cimma gaci. To muna fata Allah ya ci gaba da dafa wannan gwamnati ta CNSP, ya ci gaba da kare ta daga dukkan wani masu sharri, ya ci gaba da kare ta daga dukkan masu shirya mata makirci na cikin gida da na waje. Ilahu Jalla mai duka, kai mana magani. Da wannan, masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare.